Ina ɗaukar waɗannan abubuwa da ke faruwa kamar wasa ne, abu ne na barkwanci waɗanda akan yi shi bayan lokaci. Mun ga yadda aka yi fama da bestie, aka yi cousin, aka yi abubuwa da dama. To yanzu abin ya je ga Kwamardawa ne, shi yasa ya suke ta ɗaukar bugun. Ni na tabbata abu ne wanda kila gobe ko jibi za ka ga an kawo wani sabon abu kuma ya ci gaba da wanzuwa akai haka. Aka ji ana cewa wai Comrade ya ce kunun masallaci duniya ne, wai ya samu kunu ya sha. To duka wani abubuwa ne na ban dariya, amma bai shafi al'amuran Comrade ba, ba haka ake nufi ba. Kawai na ɗauka abu ne lokaci ne ya zo na ban dariya, na nishaɗi ne kawai abin da ake yi kenan, ba wai magana ba ce na halayyar Comrade, ba haka ba ne ba. Ai duk Comrade cikakke zaka samu cewa ɗan gayu ne da sana'a shi da abin yin shi. Za ka ga yana me za a haɗa shi da wani kunun masallaci ko akan wani kaza kaza. Comrade da shi zai je ya samu kuɗin shi ma, shi zai dama, shi zai haɗa, shi zai raba mutane, amma ka ji ana yana layin masallaci, ba haka ba ne ba.
Kuma a ce wai an rufe ma Comrade kunu da menene da marhin buta. Me haɗa ma Comrade da shan kunu da marhin buta? Comrade shi ke raba kunu. So da ɗan fafutukan ɗan neman kare yancin mutane ne fa, sannan kuma neman mutane walwala da jin daɗi.
Za ka ga masu magana akan haka ba su ma fahimci shin me ake nufi da comrade ɗin ba. Shi kanshi comrade ɗin wane ne? Waɗansu ba su gane ba wani aikace aikace ne mutum ke yi yake samun wannan sunan na comrade ɗin, waɗansu ba su sani ba. To in har ba ka yi bincike ka gane akan waɗannan abubuwan ba, za ka gane dalilin yin hakan ba.
Comrade mutum ne mai fafutukar neman yancin kai, sannan kuma mutum ne mai mara tsoro, wanda idan aka tashi magana ko abin da ya shafi siyasa ko al'amuran da ya shafi na yau da kullum, za a kirawo shi domin ya je ya ba da tashi gudunmuwar, ko kuma yana sa a yi magana da manyan mutane. To comrade ɗin na fashi za a nema fa a ce saboda shi ne zai iya magana da ake buƙata. Sannan kuma mutum ne wanda yake mai neman yanci a koda yaushe.
Mutum ɗan gwagwarmaya jajirtacce wanda ke ƙoƙarin ganin cewa an samar da yanci ga waɗansu, ko kuma ganin cewa waɗansu mutane sun samu walwala da jin daɗi ga al'amuransu na rayuwa. Abin da ake nufi kenan.
Manyan mutane da suke yanzu masu kuɗin mu sun ajiye kalmar comrade saboda girman da suka ƙara samu, sai a tana ai irin ba comrade mai kuɗi. To gaskiya comrade masu kuɗi suna da yawa, ka gani suna da yawa a cikin mu, ba masu kilguwa. So dan haka kuma a riƙa cewa ai comrade ya ji layin kunu. Me haɗa comrade da layin kunu? Ba abin da ya haɗa comrade da kunu in gaya maka. Comrade saboda mutum ne dan gayu, mutum ne mai wanda ya sa abin da yake, mutum ne mai ilimi. So da idan ana buƙatar kuma ka ce in comrade wai ya tafi gida an hana shi meye meye, ya zo na ta turanci.
Ji haushi ba, domin zan ce ni duk a kafafe na sadarwa ina ɗauka abin kamar wasa da dariya ne, kuma ina mai da abin wasa da dariya.